Sunana Yakubu Muhammad. Hukumar tara haraji ta ƙasa, wato FIRS, ƙarƙashin jagorancin Tunde Fowler, tana kira ga duk al'ummar ƙasar nan waɗanda suke da hurumin biyan haraji da su yi rajista domin su karɓi shaidar biyan haraji TIN kuma su biya haraji.
Sunana Nuhu Abdullahi. FIRS tana taimakawa gwamnatin Muhammadu Buhari da kuma Profesa Yemi Osinbajo wajen tara kuɗaɗen harajin da gwamnatin ke amfani da su wajen samar da tsaro ga al'umma da yaƙi da ta'addanci, tallafawa manoma da kuma samarwa matasa sama da 500,000 aikin yi a ƙarƙashin shirin nan na N-Power, da kuma tallafawa marasa ƙarfi da jari da abubuwan more rayuwa ga al'umma.
Sunana Yasira Biola. Wannan sako ne daga hukumar tara haraji na ƙasa, wato Federal Inland Revenue Service, FIRS. Za ku iya biyan kuɗin harajinku ta hanya mafi sauƙi ta yanar gizo, wato www.firs.gov.ng a ɓangaren e-service da ake kira a turanci. Ko kuma ku je ofishin FIRS mafi kusa da ku, ko kuma ku tuntuɓe su ta lambar waya kamar haka: 09074444441, ko kuma 09074444442, ko kuma ku tuntuɓe su a shafin sada zumunta na Facebook, wato FIRS Nigeria, da kuma Twitter @FIRSNigeria, ko kuma Instagram FIRS Nigeria.
Sunana Bilkisu Abdullahi. Kuɗaɗen haraji ne gwamnati ke amfani da shi wajen gina makarantu, asibitoci, hanyoyin mota da na jiragen ƙasa, da samar da wutar lantarki da ruwan sha, da sauran ababen more rayuwa ga al'umma. Company income tax, wato harajin ribar kamfani, haraji value added tax, wato VAT a turanci, petroleum profit tax, harajin ribar man fetur, education tax, harajin tallafawa harkar ilimi da dai sauransu.